Wannan rahoto na cibiyar binciken ta SBM da ya ce 'yan ta'addar da suka addabi yankin arewacin ƙasar nan sun yi garkuwa da mutane sama da 7,000 a tsawon shekara guda. Kana sun karɓi kuɗi har sama da biliyan 1 daga 'yan ƙasa a matsayin kuɗin fansa. 'Yan bindigar dai sun riƙa karɓar kuɗi daga iyalan waɗanda suka sace, yayin da wasu yankunan kuma suke sanya haraji ga wasu garuruwan na al'umma. Yanzu haka dai ana ci gaba da zaman alhini a garin Moriki na jihar Zamfara, bayan da 'yan ta'addar suka sanya musu harajin dole na su tattara miliyan 50 su miƙa musu, kamar yadda wani mazaunin garin ya shaida wa Freedom Radio.
Halin da muke ciki, muna cikin hali na kunci na tashin hankali. Dan bindiga ne Bello Turji da shi da tawagarsa suka samu wannan gari namu kuɗi naira miliyan 50, suka ce dole sai mun ba da su ko za mu samu aminci, za mu samu sauƙi, mu samu zama lafiya. Kuma ya sa lokaci wanda ya ce dole dole sai mun ba da kuɗin. Wanda a baya ma shekara 2 yanzu da wata ɗaya mun biya wa'annan kuɗi na haraji naira miliyan 20 a garinmu na Moriki.
Ga masana harkokin tsaro irin su Mejo Bishir Galma mai murabus ya ce akwai fargaba game da yadda 'yan bindiga ke yi wa al'ummar gari tatsar man gyaɗa.
Gaskiya da ban tsoro. Dalilin da ya sa wannan abun ila ya ci ya cinyewa, domin mun riga mun faɗi muka ce waɗansu sun mai da shi kasuwanci a hankali a hankali. Tun jami'an tsaro suna cewa kar a dinga ba da kuɗin fansan nan, mutane ba su ji ba. Ko da yake kuma ba laifin mutane ba ne fa, don ba wani wanda zai so ya ga nashi yana hannun wayannan mutane ya ce ba zai kokarta ya yi wani abu ya ga inda za su fito ba. An riga an maida abun kasuwanci, kuma ya riga ya yi mugun tasiri akan tsaron gaba ɗaya, wanda yake duk wani ƙoƙari da jami'an tsaron ƙasar nan suke yi da ko da sun yi rage ƙarfin abun, zaka ji ya taso a wani wuri, domin yadda ake saka ma mutane ire-iren masu yin wannan ɓannan kuɗi.
Ba da kuɗin fansa ga masu garkuwa dai na taka rawa wajen karya tattalin arzikin jama'a, kamar yadda masanin tattalin arziki a Jami'ar Yusuf Maitama Sule Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage ya bayyana.
Wannan kuɗin fansa da ake biya ƙaramin cutarwa ba ce ga al'umma da ma kuma tattalin arzikin ƙasa. Idan muka yi duba da cewa da yawa mutane da ake kamawa ake neman wannan kuɗin fansa daga gare su, mafi yawansu ba masu da kuɗin da za su iya biyan wannan. Kuma da yawa 'yan uwa ne da abokan arziki haka kan haɗa kuɗin, amma wasu lokutan sai an ta neman ragi sannan a je a biya a karɓo mutum. To wannan a lokuta da dama yana janyo asarar kuɗi da aka ba da, baya ga shi wanda aka kama tsohon lokacin da ya yi an samu asara na irin abin da zai iya samarwa na tattalin arziki a wannan taƙin, wanda wani zai yi wata ɗaya, sati biyu, sati uku, idan ɗan kasuwa ne baya zuwa kasuwa, baya wannan kasuwanci, in ma'aikaci ne baya zuwa wajen aiki, wannan illa shi kanshi illa ne ga tattalin arziki.
Hukumomi a ƙasar nan dai na cewa suna iya ƙoƙarin su domin kawo ƙarshen matsalar 'yan bindigar. Ko a ƙarshen makon da ya gabata ma ƙaramin ministan tsaro Alhaji Bello Matawallen Maradun ya ce zai koma jihar Sokoto da zama har sai an kawo ƙarshen matsalar. Fatima Muhammad Adamu, Freedom Radio.